نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 22 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda shine ya dace da 14 ga watan Satumba, shekara ta 2025. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na littafin Sahihul Bukhari a wannan masallaci na Usman bin Affan, Kofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Idan yan za su iya tunawa, muna cikin tafsirin Suratul Mumtahina ko Suratul Mumtahana, wanda muka karanta jiya. Mun karanta hadisi na farko, yau za mu karanta hadisi na biyu da kuma ayar da hadisin ya zo don ita. Mala ya ce: babu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin. Wannan babi ne da yake magana akan wannan aya a cikin Suratul Mumtahina, cewa idan muminai sun zo muku, sun yi hijira, sun zo su yi mubaya'a, su karɓi musulunci. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya yi imani da shi, ya yarda da shi, zai zo ya yi mubaya'a, ya cappa, ya miƙa wuya cewa ya aminta ya kuma yarda da shi, zai kasance tare da shi komai rantsi. To mata ma suna zuwa su yi mubaya. Sun yi taho, sun yi hijira, sun baro kafirai bayan an yi sulhu da su a cikin sulhul Hudaybiya ake nufi. Mana idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin min al-kuffari ba'da sulhul Hudaybiyya ma'ahum fil Hudaybiyati. In suka zo, ya za a yi? Shin Annabi zai taɓa hannunsu ne kamar yadda yake taɓa hannun maza? Idan an zo yin mubaya'a na maza, haka ake yi, sai ya miƙa hannayensa guda biyu, sai wanda ya zo yin mubaya'a shi ma ya miƙa hannunsa guda biyu, sai ya ɗora a kai. An fahimta? Zo kai tal. Yawwa, a nan za ka tsaya haka nan, miƙo hannayenka biyu, ɗora a kan hannuna. Kun gani? Kun ga na miƙa hannayena biyu, shi ma ya miƙa nasa hannun ya ɗora a nan. Kenan ya yadda ya yi mubaya'a da duk abin da na faɗa, da duk abin da na kira a kai, da duk inda na ce a je zai je, babu gudu babu ja da baya. Wannan shine yadda ake mubaya'a tsakanin namiji da namiji. Kuma an yi wannan a lokacin Annabi sallallahu alaihi sallama, kamar yadda aka yi Bai'atul Ridwan da sauran wurare da ainihin wato aka yi masa mubaya da cappa. To abin da za mu karanta yau, to in mata suka zo ya ake yi? Su ma mata Annabi miƙa hannu yake yi su taɓa hannunsa? To shine za mu ci. قال حدثنا إسحاق قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي ابن شهاب عن عمه قال أخبرني عروة أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يمتهن من هاجر إليه من المؤمنات بهذه الآية بقوله: يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك، إلى قوله غفور رحيم. قال عروة: قالت عائشة: فمن أقر بهذا الشرط من المؤمنات قال لها الرسول صلى الله عليه وسلم، قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد بايعتك كلاما، ولا والله ما مست يده يد امرأة قط في المبايعة، ما بايعهن إلا بقوله: قد بايعتك على ذلك. تابعه يونس ومعمر وعبد الرحمن بن إسحاق عن الزهري، وقال إسحاق ابن راشد عن الزهري عن عروة وعمرة. Ya kawo hadisin da zai ƙara mana sharhi akan waɗannan ko wannan aya, idza ja'akumul mu'minatu yubayi'naka, da ayar ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna, har zuwa ƙarshe. Sharuɗan shine lalle idan mu'mine suka zo za su yi maka mubaya a cikin mata, to sharaɗin shine ba za su shirka da Allah ba, la yushrikna billahi, sannan kuma ba sata. Ka gaya wa mata ba sata, wala yasrikna, sannan kuma babu kashe 'ya'ya, wala yaqtulna auladahunna baina aydihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf, sannan ba za su saba maka a cikin duk abin da ka umarce su kyakkyawa ba. Fa bayahunna wastaghfir lahunna Allah, kai musu mubaya'a, ma'ana ka nemo musu Allah ya gafarta musu. Kin yadda? Na yadda. A'a, na yi imani da kai amma ba zan iya daina sata ba. To tafi, baki imani ba. A'a, na yi imani da kai, zan yi maka mubaya'a amma ba zan daina zina ba. A'a, ba zai yiwu ba. Na yi imani amma zan rinka kashe 'ya'ya. Kashe 'ya'ya shine sun yi lokacin da idan mutum aka haifa masa 'ya mace sai ya kashe ta. Su a da ba sa son 'ya'ya mata. Me yasa? Saboda 'ya'ya mata rauni ne. Me yasa? Saboda 'ya'ya mata sai dai a yi ta wahala a kansu, a yi ta ciyar da su. Su ba gona suke zuwa, su ba wani aiki za su ma ba, ba za su je noma ba, ba za su kawo kuɗi ba. Amma namiji shine wahalalle, zai fita ya fafato ya nemo. Mace duk tsufan ubanta sai dai a yi ragas a tsufa tare. Su aibu ne a wajensu a da, a jahiliya kenan, a haifa mutum ma ya mace. Duk wanda aka yi wa haihuwa a gidansa, aka ce ya mace ne, sai an masa jaje. Tab, wani kai kuma abin da aka jarrabe ka da shi, mace aka haifa ma, tab, ka shiga uku. Ta kai ga har mutum in an haifa masa ya mace ɓuya yake, bai zai bari ma gan shi anguwa ba. Da ka neme shi ka rasa, to an haifa masa ya mace ne. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Haka Allah ya ba da labari akan halinsu. Da haka sai su rinka kisa kawai, da mutum ya samu ya mace sai ya katta, ko da ya kashe ta a lokacin da haɗin kan uwarta, ko kuma ya bari sai ta girma ta kai kamar shekara 6, kamar da Imam Baghawi ya faɗa, sai ya je ya tona rami kamar rijiya haka, bai kai rijiya tsawo ba, sai ya je ya jefa ta kamar yana mata wasa, sai ya zura ta, tana kuka yana mata dariya, tana kuka yana mata dariya, Yana leƙawa tana ganinsa, tana baba baba baba, sai ta tura ƙasa, yana tura ƙasa, tana kuka tana kuka, har sai an daina jin muryarta, ya binne ta. Shine Allah ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. To wannan ɗabi'ar ta ƙin 'ya'ya matan shine kullum malamai suke ta wa'azi wa mutane, kada mu bari ɗabi'a ta rayuwar jahiliya ta shigo gidajenmu, ta ƙyamar 'ya mace. Kai ta faɗa da matarka saboda tana haifa ma 'ya'ya mata, ka ƙaurace mata saboda ta haifa maka 'ya'ya mata. Mali abi jandalin la ya'tina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina, tace wa inna ma nu'ti alladhi utina. Wulakanta mace saboda tana haifan ya mace, tozarta ta, haushinta, ke wani alheri ne da ke dukkin tara mutane 'ya'ya mata. Akwai wanda aka haifa ma 'ya mace ko kayan haihuwan nan baya yi. Wata mijinta ta haifa masa 'ya mace, tunda yayi waya aka ce 'ya mace ne, ya daina kula ta. Duk a cikin wannan al'ummatawa. Ku gyara, bai da kyau, ɗabi'a ce ta kafirci. Kuma shi ɗa albarka ake nema, ko namijin nema mai za ka yi da shi? Ya girma ne ka sallame shi ya kama gabansa. In mai tausayi ne ma ya tuna da kai, in ba mai tausayi ba ne kana harkar ka yana tasa, me zai ma? Musamman ma 'ya'yan yanzu wahala da ake musu ba sa iya biyan iyayen. A yanzu wahalar da iyaye suke wa 'ya'yansu, 'ya'yan ba sa iya biyan iyayen in sun girma ko sun samu aiki ko sun samu matsayi. In ma zai biya kan lokacin da ya ƙarfin da zai biya ka, kai kuma ka mutu. Tunda yanzu da wuri ake mutuwa, ba a daɗewa, ba a daɗewa, ba za ka daɗe can ka kai lokacin da za ka ci moriyar 'ya'yanka, mutuwa ake. Saboda yanayin rayuwar ya canja, da ne ake daɗewa, yanzu ba a daɗewa. Wuf, wannan ya mutu, wuf, dan ba kwa ganewa ne, amma ɗaɗɗauke mu ɗaiɗai ɗaiɗai ake ɗauke mu. Ba a kaiwa shekarun da ya kamata a ce ka daɗe har ka yaron ka ya rayu. To me zai maka? Me bambancin su da ya macen? Shi ma wahala kake masa, ita ma wahalar ne. Ka kai shi makaranta, ka kai ta makaranta, ka ba shi abinci, ka ba ta abinci, ka mai sutura, ka mata sutura, ka mata aure, ka masa aure. Akwai yanzu yaran da har yanzu ƙato yaro balagagge yana jiran ubansa sai aure da shi. To gaya mai bambancin su? Ya yi aure ya kama gidansa, duk abin da ya samu na alheri da shi da matarsa, abincin da zai ci mai kyau kai fa ba za ka ci ba. Zai darje sai namansa lafiya lau, ya je kimtsa ɗaki ya ci abinsa, kai ku kana nan kana fama da tuwo miyar kuka, miyar masara, tuwon masara. Wallahi tallahi in ma ka samu. To me na kin ƴa macen? Wataƙila Allah ce mai ke kama ƴa macen ta wuri mai ɗan dama dama, in mai tausayi ce ta rinka taimaka maka. Abin da yake faruwa yau, yawa yawan taimakon da 'ya'ya mata ma suke yi wa iyayensu, 'ya'yan mazan ba sa yi. Sun fi tausayi, 'ya'ya mata sun fi tausayin iyayensu, kuma ko bayan mutuwa sun fi addu'a ma iyayensu, sun fi tuna iyayen. Amma ɗa namiji ka rabu da shi kawai sai da addu'a. To me a ciki? Za ga kulo ko jikoki ne na 'ya'ya mata sun fi kusa kusa da kai. Ita za ta zo ta gaishe ka, ba ta da hali, amma in za ta taho sai ta ɗan maka miya, ka fara tsufa, ta siyo maka biredi, ba ta da hali, ta ce ban kai wa babana ko kai wa mamana. Muna da kisoshi da yawa na yadda 'ya'ya maza suka tozarta iyayensu maza da matan, suka kama rayuwarsu, amma 'ya'ya mata suke kula da su. Da haka ku daina wannan ɗabi'ar, ka nemi alheri kawai. Wannan yarinyar da kake gani, in Allah ya maka arziki ya taimake ka, wallahi ita ce rufin asirinka. Da haka ɗabi'ar kashe 'ya'ya mata da sokawa mata allura da yin family planning saboda kar mace ta haifi 'ya mace, ɗabi'a ce na jahiliya. Da haka annabi ya ce da su a gaya musu wala yaqtulna auladahunna, kar su kashe 'ya'yansu.
Kin yadda, kin yadda. Wannan su ne sharuɗan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa dangane da yin mubaya'a wa iyaye mata. Shine Nana Aisha take cewa idan mace ta zo za ta yi wa Annabi mubaya'a, ta ce akhbarathu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yamtainu man hajara ilayhi min almu'minati bi hadhihi al-aya. Ta ba da labari cewa duk wanda ta zo a gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama za ta yi mai mubaya'a, sai ya mata jarrabawa da wannan aya, da wannan sharuɗa da na shimfiɗa muku, banda kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Idan kin yadda, kin aminta, to su waye waɗannan matan? Daga Makka suka taho zuwa Madina kafin Fathu Makka. In sun yi imanin sai su baro Makka, sai su zo Madina, sai mu ma bari mu zo gurin Annabi mu baya, kamar yadda maza suke zuwa wajensa. To kun ga wannan yana nuna mana da'awar tamu ashe tana tafiya ne da maza da mata. Tana tafiya da me? Da maza da mata, da maza da mata. Kuskure ne a ta da'awa ba a shigar da mata. Kuskure ne a ta buɗe karatuttuka ba ɓangaren mata. Kuskure ne a ta tafiya wa'azi ba a shirya wa mata tsari. In matan nan ba su gyaru ba fa kuna da matsala. Wallahi za ku zo ku ta zama a masallaci kuna jin wa'azi, sai kun je gida abin da kuka jiyo a hana ku aikata abin da kuka ji, saboda kun bari matan sun lalace, sun zama 'yan TikTok, sun zama 'yan Facebook, sun zama 'yan WhatsApp, sun zama 'yan chatting. Yanzu matsalan matan musulmi kenan, kullum yawanci waya ne a hannun suka ga mace da 'ya'ya rabe-rabe, amma hankalinta yana kan waya, 'yan danne-danne kawai. Mijinta ba ta sauraron sa, 'ya'yanta ba ta kulawa da su, kullum idanta kurin yana kan waya. Ba taro ba kwabo ba take samu da wayan, tsabar shiga al'amuran duniya kawai. Ta ji kiɗa, ta ji rawa, ta yi kallon abin da za ta yi dariya, ta watsar da tarbiyyar 'ya'yanta. Ta ƙi ta yi maka abinci da wuri, ta ƙi ta tashi ta yi sallah da daddare, ta ƙi ta yi azumin Litinin Alhamis, saboda ta kashe rayuwarta a cikin wannan abu. Kula da kyau, kowa ya kula da gidan shi. Haka in ka zo ka riƙe addini, kai ustaz ne kawai, iyalinka babu, ba islamiyya, ba makaranta, ba ka karantar da ita, ba ka ɗora ta akan daidai, ba ka tura mata wazuka tana ji ta gyaru, ita ce 'ya'yanka suke hannunta. In matarka ta lalace, wallahi ce ta lalata ma 'ya'ya. Sai an tsaya a kansu sosai. Matan wannan zamanin wallahi sai kai da gaske. In ta rena ka fa, sallah wallahi ba ta yi akan lokaci ba. Yanzu irin wannan tafiya asuban nan, maza da yawa sai mutum ya maza maza shi tuntuni ya tashi tun 3 yana ta fafatawa, ana neman duniya da lahira, ana ta addu'a. Wani ƙarfe 4 ya tashi yana ta bugawa, wani baya fashin asuba. Amma wallahi za ka yi mamaki, yayi sallar asuba yayi ya gama, ya koma ya tarar da matarsa tana kwance a gado tana bacci. Wannan me amfaninta? Ta fi ƙarfinsa, bai isa ya sa ta yi sallah ba. Akwai mazan da yau bai isa ya ce wa matarsa ta shi ke sallah ba, bai isa ba. Kai ka fita ka je ka yi ibada, to wannan ya za ka kwaɗu da ita aljanna? To shi yasa duk wanda ya je aure yar duniya daman zai ga duniyanci a gidansa. In ka aure mara tsoron Allah, wallahi haka za ta lalata ma gida. Kuma idan ta rena ka, ta ƴaƴanka ma sai ta hana su ibadar. Wallahi in baka yi da gaske ba, matarka sai ta hana ƴaƴanka zuwa masallaci. Sai ka yi zage-zage sosai, ka ce in kin lalace ba zan bari ki lalata min ƴaƴa ba. Saboda ita bata damu da sallah ba, haka ƴaƴan ma za ta mai da su ba su damu da sallah ba. In ka wayi gari a gidanka ƴaƴanka ba su damu da sallah ba, ka yi asara. Wallahi tallahi wannan ƴaƴan, wallahi Alhaji ina gaya maka, sai sun hana ka shiga aljanna. Haɗarin haihuwar ƴaƴa kenan ba a kula da su ba. Duk wanda ya tara ƴaƴa bai kula da addinin su ba, sai sun masa get. Ko mun kwananka kana sallah, ai ku an fusa kum tana nan, ya za ka jefar da ita ka wuce aljanna? Bai zai yi ba. Da aka kula da iyalanku, kula da 'ya'yanku, kar ku bari a ƙwace muku 'ya'ya, a ɗora su akan tarbiyya mara kyau. Kai mai tsoron Allah, ɗanka fajiri fasiki.
To duka wannan rauni ne da ya kamata mu yi mu ƙoƙari mu gyara. Manzo Allah yana cewa ba za a yi min mubaya'a ba sai an yadda da waɗannan sharuɗan gabaki ɗaya. Yace to ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka kenan, ayat da na karanta muku zuwa ghafurur rahim. Urwa yake cewa qalat Aisha fa man aqarra bi hadha shart, Aisha tace duk wanda ya tabbatar da wannan sharadi min almu'minat, cikin mata mu'minai, kaga fa sun yi imani, sun taho daga Makka suka zo Madina, sun yadda, amma sai ya gaya musu ga abin da za a yi a addinin. Manzo Allah ya ce to kad baya a tuƙi, na yi miki mubaya, kin yi imani, shikenan, to na yi miki mubaya, na yadda da imaninki, maza maza a je a ci gaba da ibada, kina tare da Annabi Muhammadu, kin zama sahabiya. A wata riwaya ta Imam Tabarani ta hanyar Al-Aufi daga Ibn Abbas, Allah ya yarda da shi, Annabi bayan wannan ma jarrabawar sai ya jarrabe su, ya ce ai kalmar shahada, ya ce karanta kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, a wata riwaya kenan. To amma wannan riwayar ba ta cin karo da wata riwaya ita ma da ta zo. Ku duba adalcin manzo Allah, in ya zo sai ya tambayi mace, ya ce ke kin tabbatar ba fushi da miji ya fito da ke daga gida ba ko? Ma kharajna min bughdin, wato a zaujin, ba fushi da miji ba, ba fada da miji ba, ba saɓani da miji yasa kika ji haushi kika taho min ba nan ko? Kin tabbatar ba haka ba ne? Kaga nan annabi yana nuna ashe mata su daina fushi da mazajensu. Annabi yana nuna ashe lalle mata su bi mazajensu, ashe mata su yi da'a wa mazajensu, hatta kai ga idan zai musu mubaya'a zai ci kin tabbatar ba fada kika ko fushi kike da mijin kika zo nan ba. Akwai riwayar da ta zo haka cewa lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yi musu, sai ta ce ita ma kharajat illa ragbatan fil islam, ba abin da ya fito ta da ita, kawai tsabar kwaɗayin musulunci ya fito da ita. Kaga ashe yadda namiji yake neman ya shiga aljanna, ita ma mace tana da hankali za ta nemi ta shiga aljanna ta yi aikin alheri. Sai manzo Allah ya ce da shi kad baya tuƙi kalaman, ya ce da ita na yi miki mubaya amma kalaman da zance, bil kalami la bil yadi, ba da hannu ba, kama yubayi rijal, kamar yadda yake wa maza mubaya'a, bil musafahati bil yadaini, ta hanyar musafaha da hannaye guda biyu, kamar yadda na kwatanta muku, ko kuma wani yanayi da ba wannan ba. Kenan wannan yana nuna mana ashe hadisin ya nuna mana annabi yana mubaya'a da mata amma da baki. Annabi baya taba hannun mace da ba tasa ba. Shine Nana Aisha ta ce la wallahi ma massat yaduhu yadu imra'atin, yadahu yadu imra'atin, hannun annabi bai taba taba hannun wata mace ba qattu fil mubaya'a, ma baya hunna illa bi qawlihi. Nana Aisha ta ce ina so in shaida muku wallahi tallahi tunda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallama hannun annabi bai taba hannun wata mace, taba hannun wata mace da ma ba ta ba. Ka ji wannan karatun malam. Tausaya wa waɗannan shugabannin namu masu gaisa da mata malam. Yahudanci, mutum ya hau mulki ya manta da shari'a, mutum ya hau mulki ya manta da dokar Allah. Aka ce da kai sa hannu kai musafaha da mace balagaggiya mace, wannan yan ƙananan yara wannan babu wani abu da ba taka ba, gwanda ka damƙi gaushin wuta shi ya fi maka sauƙi. Amma yanzu in ka zama gwamna sai su turo maka mata sai ku gaisa. In ka je Turai sai a jera maka layin mata saboda a rugurguza maka addininka. Kuma kana da yanci ka ce ba za ka yi ba, ba wani wanda ya ce ta baka. Amma ba za su iya ba, ko ka zama shugaban ƙasa ko ka zama wani sanata ko ka wannan kujerar ta shekara 4 ba ta sa ka je ka gayyato wa kanka fushin Allah. Wani hasso ma yake ya ga mata ya miƙa hannu ana ta ɗaukan hoto yana gaisa da mata. Nana Aisha ta ce wallahi ma massat yadu, manzon Allah hannunsa wallahi tallahi bai taba taba hannun wata mace ba ta ba. Yanzu wannan kaga ya addini ne.
Ibada ne, shari'a ne. Kaga maza yana taɓa hannunsu, amma saboda me? Haɗarin namiji ya haɗa jiki da mace, annabi ya haƙura. Ina maimaita wannan ne yanzu a cikin ku wani zai zama gwamna nan gaba, a cikin ku wani sai zama shugaban ƙasa nan gaba. Ka manta da addininka. A cikin ku wani zai zama babban jami'i. Yanzu wani ba za ga ma minista ne ko wani kwamishina ne ma a wani guri, sai ga an kawo mai mace ya gaisa da ita. Duniya tana kallon ka, za ka mutu, za ka je ka gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba da labari. Duk inda muke kar manta da addininmu. Yasa masu kamewa a ciki idan ya zo yana gaisa da maza, in mace ta zo sai dunkule sai haka, na gaishe ki, na gaishe ki, ya huta. Me a ciki? Kaga da ka damƙi hannunta kai mata haka ma ai ya fi girmamawa ko? Mai gida guda oga kwata-kwata ya miki haka ranke ya daɗe, ai kaga yayi. Saboda ya sabin imanin shi, kuma kada ya saba wa Allah, kada Allah ya fushi da shi a cikin mulkinsa. Amma fa ba su fahimta, ba sa ganewa, karatun ma ba sa jin sa. Gani suke wani ƙauyanci ne a zo ana magana yau me dan yayi musafaha da wasu. Ko ƙasashen Laraba akwai masu yi, akwai wasu shugabanni da suna yi ba su mai da shi komai ba. Wasu matan kuma suna ganin ai an wulaƙanta su ne in an ki gaisawa da su. Har protest suke, me yasa su ba a gaisawa da su? Wannan 'yan duniya marasa addini a cikin su kenan. Kada wani namiji ya taɓa hannun macen da ba tasa ba. Kada wani namiji ya taɓa hannun matar da ba tasa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Nana Aisha ta ce wallahi bai taɓa taɓa hannun wata mace wadda ba tasa ba, illa bi qaulihi, sai dai in annabi ya amfani da magana ya ainihin wato ya yi musu mubaya'a, qad baya'atuki ala zalika. Ya zo a cikin Fathul Bari cewa Nana Aisha ta yi wannan bayani ne wato don ta mai da martani akan abin da ya zo daga Ummu Atiyya a riwayar Ibn Khuzaima, daga Ummu Atiyya a riwayar Ibn Khuzaima da Imam al-Bazzar a kissar mubaya'a da Annabi yayi da wasu mata. A riwayar sai aka ce famadda yadahu min kharijil baiti wa madadna aydina min dakhilil baiti. Sai aka ce wai annabi sai ya miƙa hannunsa daga yana cikin gida, ya miƙa hannun, su kuma suna wajen gida, su ma suka miƙa hannunsu. Yanzu ana abin da zai nuna maka, ashe ya zo mu baya amma ko kallon su bai zai yi ba. Yana cikin gida fa, yana cikin ɗaki. Duba tarbiyya ta musulunci malam. Kamar yana cikin nan ɗakin sai miƙo hannunsa haka, kaga bai maganta ba, kamar ya ɗaga ya ce gashi. To sai matan su ma sai suka ce muka miƙa hannayenmu. To sai wasu suka yi amfani da wannan riwaya cewa a ashe annabi ya gaisa da mata, tunda sun ce ya miƙo, a riwaya an ce ya miƙa hannu, su ma sun miƙa hannu. To da aka ce ya miƙa hannu sun miƙa hannu, ai ba a ce ya danƙe hannunsu sun danƙe hannunsa ba. Zai iya ya miƙa hannunsa haka, su ma sun miƙo sun ɗaga, shikenan, shikenan. Akwai riwaya da ta zo ya zuba ya sa auduga a hannayensa gaba ɗaya guda biyu, ya ɗaga ya ce ku yi haƙuri, na muku mubaya'a da zance, amma ni ba na gaisawa da mata, inni la usafihun nisa. Ya ce ba na gaisawa da mata. To wannan waɗanda suke kafa hujja da wannan wato ba dalili ba ne. Akwai riwaya da suke kawowa wai wata da ta zo sai ta janye hannunta, sai ta janye hannunta, faqabadat imra'atun yadaha. To wai ta janye hannunta dan kada kenan annabi ya taba hannunta. To idan in banda ma gajeren tunani na mutane, idan har ita macen ta janye hannunta, to waye koya mata janye hannun? Wato wannan raddi ne ga masu amfani da hadisi suna kafa hujja da son zuciyarsu. Kun fahimci wannan? Yawwa. Da haka duka ba yana nufin annabi ya yi musafa ba ne. Muna nan akan ra'ayin na Aisha Da bayanin da ita da ta yi cewa annabi ya ce la usafihun nisa'a, ni bana yin musafaha da mata. Tabahu Yunus wa Ma'marun wa Abdurrahman bin Ishaq. Wannan hadisi yana da mutaba'a daga Yunus da Ma'mar da kuma Abdurrahman ibn Ishaq al-Qurashi, kamar yadda Ibn Mirdawaihi ya ruwaito shi daga Zuhri, Muhammad bin Muslim ibn Shihab Zuhri yace wa qala Ishaq ibn Rashid al-Jazari kenan al-Harrani, yace daga Zuhri daga Urwata ibn Zubair da Amrata bintu Abdurrahman kenan. Wannan hadisin da yana da goyon baya sosai da hanyoyi daban-daban da ya zo. Kun fahimci wannan? To sai ce babu idza ja'aka almu'minatu yubayyanaka. Wannan ayar da na karanta mana kenan, idza ja'aka almu'minatu yubayyanaka, idan mu'mine suka zo maka mata a yawmul fathi kenan. An gane? Yawwa, wancan ayar ta farko kafin Fathu Makka, wannan kuma a lokacin Fathu Makka. Yubayanaka. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية قالت بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرأ علينا ألا يشركن بالله شيئا ونهانا عن النياحة، فقبضت امرأة يدها فقالت أسعدتني فلانة أريد أن أجزيها، فما قال لها النبي صلى الله عليه وسلم شيئا، فانطلقت ورجعت فبايعها. قال حدثنا أبو معمر شين عبد الله ابن عمرو المقعد البصري دقا عبد الوارث شين ابن سعيد التنوري دقا أيوب شين أيوب السختياني، أيوب السختياني دقا حفصة بنت سيرين itace Ummul Huzail al-Ansariya kenan al-Basriya. Wannan babbar malama ce Hafsa bintu Sirina. Yawwa, kamar yadda Nana Asma'u mu ma anan Najeriya take mai ilimi, mace ce masha Allah mai karatu. Nana Asma'u, ana samun mata masu ilimi. Daga Ummu Atiyya Nusaiba kenan, shine Ummu Atiyya Nusaiba bintul Haris, tace mun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, da muka zo sai ya karanta mana wannan ayar, Allah ya shirkna billahi shay'an. Allah ya ce kada mu yi shirka da Allah. Lalle ne in mace za ta yi wa Annabi mubaya'a to ta yadda fa ba za ta yi shirka da Allah ba, ta yadda ba za ta yi shirka da Allah ba. Sannan ƙari a cikin wannan riwayar, wa nahana anin niyahati, annabi ya hana mu akan kukan kera. Niyaha kukan kera. Me kukan kera? Kukan mutuwa. Kukan mutuwa ba kuka na zubar da hawaye ba kaɗai, a'a, kuka na raf'u saut. A larabci ana cewa niyaha, ana nufin kukan da mutum zai ɗaga sauti wato akan mutuwarsa, a mutuwar ɗan uwansa, yana ihu yana faɗin abubuwan alherin mamacin, wayyo Allah mun yi asara, yawwa ne ɗan gata faɗi, yawwa ne mai biya wasu wance kuɗin makaranta, yawwa ne shi yake kaza, mutumin kirki mai yin sallah, mutumin kirki mai taimakon iyaye, wane ya mutu, tana ihu tana ƙara tana faɗin kyawawan ayyukan mutumin da ya yi. Wannan jahiliya ne. Kuma kar ka kuskura ka bari a yi mutuwa a gidanka wata mace ta zo tana maka efe-efe ko masa azaba a cikin kabarinsa. Ya zo a riwaya sahihiya cewa duk wanda ya ɗaɗɗaga sauti akan kukan da aka yi masa kuma aka yi ta faɗin magana, ana faɗin magana ana kukan nan, mala'iku suna dukansa a kabari suna cewa haka kake, haka kake, an ce kai mai kaza ne, haka kake, suna zungurinsa suna masa azaba. Duk wanda ya yi kuka wa mamacinsa ya ɗaga sauti, ba fa kukan zubar da hawaye ba, in dai sauti ya yi sama, To manzo Allah yake cewa kuna yi wa ƴan uwanku ne azaba a kabari. Da haka ba gada bace, ba matsayi ba ne, ba burgewa ba ne, ba nuna isa ba ne yayin da wani ya mutu a zo a yi mai koke-koke. Wai yanzu a cewa ake wai a wani fa da ya mutu ma ba wanda ya kuka. To ai ya ji daɗi. Wai aibu ne wai ka mutu ba ai efe efe ba. Ai kenta in ka mutu a ji ana ta ihu a unguwa. Mata su ta ihu, daman mata sun fi wannan. Namiji ko da zai zo ya ihu yana ɗaga sauti, lalatacce kenan, yayi kama da mata. Ka zama na mata na mata. Zuciyar namiji ai ba haka take ba. Zaka haɗiye kukan ne, ko ya zo sai ka cije. Da haka ba ko da kukan ya zo maka da ƙarfi, to kakka buɗe baki kai ta cewa kaza kaza kaza, kana faɗin wasu maganganu wadda Allah sai ya ritsa ka ya tambaye ka. In ya faɗi ya mutu ba Allah ne? In shine mai gida, Allah zai kawo yadda za a yi. In shine babban yayanku mai taimaka muku, Allah zai kawo wani. Shi ma ba sai Allah ya bashi yake baku ba. Sai ku yi haƙuri. Daman ita mutuwa ba daɗi ba ne da ita. Mutuwa ba ciwo ne, ba abin da ya kai ta. Baƙin ciki ne, ba abin da ya kai shi. To waye ce maka daman in an maka mutuwa ranka bai zai ɓaci ba? Musamman mutuwar makusanci, ɗa ko uba ko ƙani ko uwa ko ƙanwa ko ya ko amini ko wani abu, dole ka girgiza in an maka mutuwa. Kuma kukan dole ka yi shi. Amma idan ya taho, kar ka yadda ka goyi bayan shaidan ka aikata kukan da yake ya saba shari'a. Shine ɗaga sauti da ihu wayyo Allah da kuma faɗin maganganu waɗanda suke za su fusata Ubangiji. To annabi ya ce ya san halin mata. Ummu Atiya ta ce kafin ya yadda ya miki mubaya sai ya ce ban da fa kukan mutuwa, mu addinin mu ba a yi. Amma mala an yi lokacin da wasu mutane har haya ake yi wa hayar masu kuka. Idan wani babba ya mutu sai a yi hayan mata, su kuma suna da bakin kuka. Ƙarya fa take, ba har zuciya ba ne, biya ne za a yi. Tana can tana shewata a gida, tana harkarta, da ta zo layin gidan, layin da ake zaman mutuwar, sai ta fasa ihu kaza kaza kaza, mun shiga uku, mun lalace, yau wani ya mutu, yau ina za a sa kai, yau ya tana ihu tana kaza. Wallahi akwai matar da na gani birgima da kasan mahaukaciya, uwarta ce ta mutu, birgima take ta yi, ta wullar da zanin, ta cire hijabin, tana ta buge-buge. Daga ita sai siket, ana zuwa ana ta lulluɓa mata zani, tana birgima tana ihu. Wannan ba addini ba ne, wannan jahiliya ne. Da haka amfanin zuwa makaranta, idan an ji a yi aiki da abin da aka ji. Duk ahlus sunna to lalle a ga sunna a gidansa ko da an yi mutuwa. Ba sunna ta zuwa masallaci ta nafila da sauraron karatu kaɗai ba. A'a, akwai control. Gidanka ya zama yana da control. Da kaji ana ihu ka ce kai waye wannan, shiru, ai haƙuri, ai haƙuri. Kai ma ka ɗan yi naka kukan ka ce kuma ai haƙuri. Wannan shine addini. Me amfanin ka zo ka yi mamaci kuka ka jawo musu bala'i a cikin kabari? Manzo Allah ya ce innal mayyita yu'azzabu bi buka'i ahlihi alai. Mamaci fa ana yi masa azaba da kukan da iyalansa suke masa. Duk wanda ya mutu aka yi masa kuka za a yi masa azaba. Wani wai zai mutu, wai sai ya kira yaransa yana wasiya. Ka ji hauka da jahilci. Yasa in uba ya zama baya zuwa makaranta za a yi barna. Ya ce to ina shaida muku, duk wanda na mutu bai mun kuka ba ban yafe masa ba. Baba kenan. Baba ba addini, baba ba ilimi. Duk wanda na mutu bai mun kuka ba ban yafe masa ba. Kenan ya nuna bai damu da ni ba. Da haka ku zabga kuka. Kamar yadda wai wani shi ma yana gaba da maƙocinsa. Maƙoci ne ba a zaman lafiya, maƙocinsa ba a zaman lafiya. Sai ya kira 'ya'yansa ya tara su, ya ce ina shaida muku Ni ubanku ne. Akwai shakka? Suka ce ba shakka. To wane wane ina gaba da shi ta kawo ga a yanka wannan jinyatawa, in Allah ya kaddara na faɗi na mutu, to ku dasa akan inda na tsaya gabar, ku ci gaba da yi. Wato wallahi malam, wani abun idan an faɗe shi hankalinka bai zai ɗauka ba. Iz qala Yaqubu li banihi kenan. Ya tattara 'ya'yansa ya musu wasiya. To yanzu irin wannan wasiya da ubanka zai maka akan barna, zaka bi shi? In za ka yi masa wa'azi ka ce a baba ba haka ake ba, a yi haƙuri, ta hanyar girmamawa da mutunta. In ko kana tsoronsa ba za ka yi mai magana ba, ka kifa kai ka ce na'am na'am, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya sa a gama. Yana mutuwa ku je ku sulhunta da makocin, ku nemi Allah ya fiye babanku. Don haka ba a yin wasiya cewa idan mutum ya mutu shi da kansa ya ce ai mai kuka. Malamai cewa suka yi ma duk wanda ya mutu ya kuskura bai hana kuka a gidansa ba ya mutu, kuma aka zo aka yi kuka a gidansa, to lalle sai an mai azaba. Amma duk wanda iyalansa sun san cewa ɗabi'arsa ce baya son kuka, kuma aka masa kukan, to laifin yana kan wannan magada, tunda ya riga ya sauke musu hujja ya ce kada a yi. Kuna tare da ni ko? Wani hana an niyaji ya ce wata, sai ya ce a riwayar sai wata mata sai ta kame hannunta. Shine hadisin na gaya muku ɗazu. Fa qabadat imra'atun yadaha, sai wata ta riƙe ta janye hannunta, sai take cewa as'adatni fulanatu, wance ta mun abin arziki. Kalmar as'adatni yana nufin rabauta ne. Yawwa, ita wannan matar a riwaya aka ce ita Ummu Atiya din ne, ta riƙe hannunta akan mubaya'an, sai ta ce wance ta mun abin alheri. Malamai suka fassara ai qamat ma'i fi niyahatin ala mayitin li tuwasini. Wai me yasa ta riƙe hannun nata? Sai ta ce a'a, gaskiya lokacin da aka yi min mutuwa akwai wance ta zo ta taya ni abin alheri, ta min kuka wa mamacina. Kun fahimci wannan? Ma'ana ita ba ta yi kukan ba, amma akwai ƙawarta ta mata abin alheri. Me abin alheri? Ta taya ta kuka. Idan ba ku gane ba, yanzu mata ɗabi'arsu yadda suke, idan mace mijinta ya sake ta, wata mijinta ya sake ta, ta kama kuka tana ta kuka, sai ƙawarta ta zo, sai ita ma sai ta ce sakin ki yayi, sai ita ma ta zauna sai ta kama kuka. Wata ta uku ita ma ta zo sai ta jona, duk suka rikice a gidan suna ta kuka suna ta kuka. To wannan manyan ƙawaye kenan, sun taimake ta, abun baƙin ciki ya same ta sun taya ta kuka. A ce yau abun baƙin ciki zo ba a taya kuka ba, to haka suke yi a mutuwa ma. Idan mijinta ya mutu, in ta yi ta kuka, to sai ƙawarta ita ma sai ta zo sai ta jona ta ta mata kuka, ita ma ƙawarta sai ta sake zuwa sai ta taya ta kuka. To wannan mata in an musu haka su suna ɗaukan an musu mutunci, an musu abin alheri. To wannan tunda alkawari ne za a yi da annabi, kuma gashi annabi ya miƙa hannu ana mubaya'a, duk da ba taɓa hannun zai ba, sai ita ta riƙe. Ƙabadat ɗin ana nufin ta riƙe hannunta, ta ce a'a, kar in je in faɗa alkawarin da ni na samu matsala, na yi wani abu da yake sa ya saba wannan. To kaga hadisin ba yana nuna cewa annabi ya zo zai gaisa da ita ba ne ta janye hannunta, ba haka hadisin yake nufi. Allah ya ganar da mu. Shikenan ta ce a wannan Hafiz Ibn Hajar da ya zo kan hadisin ya ce wallahi ya nemi sunan wannan mata bai, wato waccan wanda ta taya ta kukan banzan kenan, ya ce bai gane ba. Ta ce uridu an ujziyaha, ta ce ba zan yi mu baya nan ba gaskiya sai na mata sakayya tukunna.
Kaji mata fa, ta mun abin arziki, kafin na zo na ɗauki wannan alkawari cewa ba zan yi ba, sai na je na biya ta abin alherin da ta yi mini. Shi yasa wallahi ku karantar da matan ku addini. In ba a karantar da mace addini ba, tana gayyato abubuwa na shirme. Na'am, ba sukan jinsin matan muke yi ba, ɗabi'ar tasu ne, tana buƙatar ilimi, tana buƙatar kulawa, tana buƙatar tarbiyya. Kuma koda kuma mahaifiyarka ce, koda kuma mahaifiyarka ce, don haka a kula da su, a kula da su. Ita ba wani abu ba ne a wurinta abin nan. Yanzu kaga mace za gani kamar yanzu kana tare da ɗan uwanka, wannan yaron a cikin yaran gida ya lalace, shaye-shaye yake yi. Bayan shaye-shaye ya kama sata, ɗauke-ɗauke, duk gida an yi mai faɗa yaƙi, amma wallahi za ga uwarsa tana mugun sansa. Ko an yi masa wani abu na rashin an ce a daina kula shi, ko kun fita, uwar za ta ce ku kira mun wane, sai ta ware wani abu ta bashi. Hajiya ƙwaya yake sha, hajiya yana satan kayan mutane. Sai ku ji ta ce to ya zan yi da shi, jefar da shi zan yi. To so ɗabi'a su haƙi wasu lokacin ba su iya jurewa su hana ɓarna da ake ba, musamman abin ya shafi nasu. Wani ya ce na ba shi jari ya cinye, uwata ta zo ta ce a ƙara mai, na daɗa ba shi jari, ya je ya sha ƙwaya da jarin, uwata ta ce ƙara masa. Hajiya ya fa lalata jarin nan, abokanansa yake ɗauka su tafi suna shaye-shaye, ta ce ƙara masa na ce maka. Ya daɗa ƙara masa wasu miliyoyi, ya je ya daɗa lalata kuɗin nan. Shi kuma da yake shagwababbe ne, in ya lalata sai zo wajen uwar, hajiya kuɗi fa sun ƙare. Tunda akwai babban yayansu mai banki, mai rijiyar kuɗi, zai zo yi. Ta ce ƙara masa na ce. In ya ƙi, ta ce in baka ƙara ba sai na tsine maka albarka. Dole ya ɗauka ya bayar. To kaga irin wannan suna buƙata a karantar da su addini gaskiya, a koya musu, a gaya musu abin da yake na daidai ne. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ina fata ana bayyana. Manzo Allah dai bai ce mata komai ba, yayi shiru kawai. Da ya ji ta faɗi haka yayi shiru, bai mata mubayan ba. Fantalaqat wa raja'at, ta tafi daga inda yake, sannan sai ta dawo wajen sa manzo Allah. Ta je ta yi abin alherin kenan. Ka duba abun mamaki malam, sai da ta je ta biya wancan matan, mata kenan, ta biya ta, ta ce zan miki alheri amma daga yanzu na daina yi dan zan bi Muhammadu. Sai ta dawo, manzo Allah fa baya ya mata mubaya. A wata riwaya ta Imam Nasa'i, manzo Allah cewa ya fadhhabi, wato tafi, a fa as'idiha, ki je ki mata abun alheri. Ta tafi ta taimake ta, sannan ta sake dawowa ta yi mata mubaya. A riwayar Imam Muslim, Ummu Atiya ta ce a banda gidan suwa ne, su gaskiya sun mun abun alheri a lokacin jahiliya, sun taya ni kuka lokacin mutuwan dan uwana. Fala budda li min an usidahum, babu makawa dole. Wannan fa Ummu Atiya ne mai wannan abu fa, sai na je na yi musu sakayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce illa ala fulani, banda suwa ne. Wannan Imamun Nawawi da ya zo ya ce to ya aka yi annabi ya ƙyale ta wannan abun da ta yi ba daidai ba ne, kuma annabi ya ce je ki. Aka ce ita wannan rahusa ne, wani bonus ne ta samu, tunda annabi shine mai shari'ar ai. Ya ce to je ki, je ki, je ki mata abin da zaki, kin san dai ba daidai ba ne, amma dai ki je ki dawo. Da haka tarhisi manzon Allah ya mata, ya wato ya sauƙaƙa mata. Da haka baya halatta a yi kukan mutuwa ko kukan kera, kuma ballantana ma a je a biya kuɗi akan wannan abin da sauransu. Akwai wasu maganganun na malamai ba waɗannan ba akan wannan. Duka dai abin da yake tafiya shine lallai bai halatta ba a yi wannan kukan kera. Qala haddathana Abdullahi bin Muhammad qala haddathana Wahb Ibn Jarir qala haddathana abi qala sami'tu az-Zubaira an Ikrimata an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala wala ya'sinaka fi ma'rufin qala innama huwa shartun sharatahu Allah lin-nisa. A wannan riwaya daga Ikrima maula ibn Abbas daga Ibn Abbas ya ce wannan wala ya'sinaka fi ma'ruf, kar su saba maka, Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan abin da yake ma'rufi ne, kyakkyawan abu sananne. Wannan sharadi ne wato Allah ya sharɗanta wa mata. Daga cikin fassararsa shine kada su saba maka, su je su ta kukan mutuwa. Lalle ka ina yadda. To Allah ya sharɗanta musu kuma sun bi. Baya nuna su maza ba a yi musu sharaɗin ba. Su ma maza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu mubaya a bai'atul Aqaba. Eh, yawwa. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال الزهري حدثناه قال حدثني أبو إدريس سمع عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال أتبايعوني على ألا تشركوا بالله شيئا ولا تزنوا ولا تسرقوا، وقرأ آية النساء. وأكثر لفظ سفيان قرأ الآية فمن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيئا فأوقب فهو كفارة له ومن أصاب منها شيئا من ذلك فستره الله فهو إلى الله إن شاء عذبه وإن شاء غفر له. تابعه عبد الرزاق عن معمر في الآية. وانا حديث نا علي بن عبد الله المديني، علي بن عبد الله المديني malamin Imam al-Bukhari ne, daga Sufyan. Sufyan ibn Uyayna shine malamin Ali ibn al-Madini. Anan Zuhri, Muhammad bin Muslim az-Zuhri ibn Shihab az-Zuhri ya ce haddathanahu, mana mun zantar da wannan hadisin, ya ce qala haddathani Abu Idris. Abu Idris shine Aidullah al-Khawlani, Abu Idris al-Khawlani kenan. Yace sami'a Ubadah ibn as-Samit, yaji Ubada ibn as-Samit ya ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai abin ya kasance. Wannan kalmar haddasana hudin, wannan min taqdimul ismi ne alal fi'li, kamar yadda malamai suka fara gabatar da suna kafin aikin da ya faru. Abinda ake nufi haddathana Zuhri bil hadisi, mu muka koyawa, mu muka gaya wa Imamu Zuhri da wannan hadisi, wato wannan hadisin da yake so ya gaya mana a yanzu shine abin da haddasana yake nufi. Sai ya ce da su annabi, za ku min mubaya a tubayi'una ni, ko kuma a tubayi'uni ko a tubayi'una ni, duk ya halatta. Za ku yi min mubaya, to ga sharaɗin maza kenan. Ko da wani zai ce, ah, to can an kafa mata sharaɗi, to su maza fa? Eh, su ma maza an yi musu sharaɗi, kamar yadda ga riwaya nan ta zo. Manzo Allah duk namiji in yazo zai mai mubaya sai ce, za ka yi min mubaya cewa baka shirka da Allah ko kaɗan? Ka yadda za ka bi ni addini na ba shirka? Musulmi kun ji fa, duk wanda zai yi manzon Allah mubaya'a sai annabi ya kafa mai sharaɗi, ba shirka da Allah, ba haɗa Allah da wani wajen bauta. Ka yadda? To yanzu ya musulmi zai zo ya rinka zuwa kabari yana binne binne? Ya musulmi zai zo yana tsafi saboda zai buɗe shago a kasuwa? Ya musulmi zai zo yana kiran wani Allah? Yanzu jiya a garin nan aka yi yawon takuta, ka je ka ga mamaki, ƙungiya ƙungiya, kowa da hoton malamin da suke yi wa. Wancan yan wane, wancan yan wane, wancan riguna, riga da hoton malami. An fitar da matan aure, an fitar da yara marasa ilimi, kunzumin jahilai mana, abin tausayi. Kuma an yaudare su an ce musu shine son annabi, amma duk ciki masu kiɗa da waƙe-waƙen ba malamin ko ɗaya. Ba wani malamin su a cikin zagan shi da carbinsa babu. Yana can gida yana zaune shi da yayansa. Amma an ɗora yara a bakin titi, an tafi za a hau dutsen Dala, gwamnati ta hana a hau dutsen Dala, sai aka dawo na Goron Dutse. Wani ya gaya musu cikin malaman su, ya ce musu da hawa dutsen Dala da hawa dutsen Goron Dutse daidai yake da hawa dutsen Arfa. Ku yi musu uzuri yaran nan da mutanen nan. Haka suka gaya musu. Yi wallahi, to haka aka gaya musu. Yanzu wannan malamin in ya je me zai ce wa Allah? Kuma a rediyo fa ya faɗa kawai ya fito abinsa. Shi fa ba zai je ya hau ba, Mai da kafar ma da zai iya taka yau, amma ya tura jahilai. Aka yi ta hawa dutsen nan, a tafi aje da raguna da awaki da tumaki, a ta yanka, a ta rawa da mata. To nace, me ya haɗa annabi Muhammadu da kaɗe-kaɗe da runguman mata, da kaga budurwa ta zo tana an sa kiɗa tana ta kaɗa ƙirjinta a gaban abu, ana ihu ana Muhammadu, ko ana kiran sunan malamin? Yanzu kun yi musu daidai yaran nan? Kun taimake su? Wato barnar da malaman bid'a suke, wallahi ɗan fashi da makami ma ba sa barnar su. Wallahi malamin bid'a a cikin al'umma ta'adinsa ya wuce duk yanda kake tsammani. Suna can suna kwance, sai dai su ba da umarni a yi, amma fa su babu su ko iyalansu babu su. Abin tausayin su ai yaran a matsayin ibada ne, inda ba dan an ce musu annabi Muhammadu ba ne ba za su yi. To matsala an ce annabi Muhammadu kuma aka kawo hoton wasu. Yanzu yayi yayi ake, yanzu shehi wani shine yake kasuwa, kowace unguwa da uniform ɗinsu da hoton, a sa hoton malamin yana kabari yana kwanci. Shi yasa Ahlus sunna ba za ka taɓa ga suna bautar Allah da hotunan malamai ba. Abinda Ahlus sunna suke ce mutane, ku bi Allah, ku bi annabi. Ba wani malamin da za a zo a bauta masa, babu shi. Kaji ana kiransa, ana ta kiransa fa, ana kiran mutum, me kun su kira Allah? Annabin ma yanzu ba sa kiransa, shi malamin ake kira. In yan waɗannan malamin sun zo sun yi kiliya da wani, sai su yi harare su, kowa ga nasa, kowa nasa yake tallata. Yanzu wannan addini ne? To shi yasa wannan abin da yake nunawa, wallahi akwai buƙata a ci gaba da karantar da mutane sunna. Kar a gaji da karantarwa, kuma kar a ji tsoron mutanen nan, a rinka gaya musu gaskiya. Za su halakar da mutane ne wallahi. Yanzu wannan taron ya za ka yi da su? Ba wanda ya isa ya hana su. Abin tausayi kuma ka san kayan shaidan da na ƙauye da na birni da kuwa fita. Yanzu wata jiya ba ce abincin rana namijinta ba, wace na abu nan kuma da kafa, ba kuɗin kuma hawa a Daidaita Sahu. Mutum daga Dawanau sai gangaro, sai ya jefa gidan gwamna, daga nan kuma ya daɗa komawa. Wasu sun gaji, sun zazzauna akan titi, ta gaji, wata da ciki ma raɓe-raɓe haka. Abin tausayi. Ku ji tsoron Allah malaman bid'a, ku ɗora mabiyanku akan daidai, ku daina ɗora su akan halaka. Wallahi sai kun yi bayani a gaban Allah, sai kun yi bayani a gaban Allah. Ba aya ba hadisi, tsabar bala'in son zuciya, ku ta halakar da jahilai. Allah kiyaye mu, Allah gyara mana. Manzo Allah ya kafa mu sharadi, kar ku yi shirka. Ya karanta musu ayan nan ta cikin suratul Nisa. Wa aksar lafzu Sufyan qara al-aya, lafazin da Sufyan ya rawaito, Ibn Uyayna ya ce fa qara al-aya, annabi ya karanta aya ba tare da ya ce aya cikin suratul Nisa'i ba. Faman wafa minkum, duk wanda ya cika wannan alƙawari, fa ajruhu ala Allah, ladansa yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man asaba min zalika shay'an, wanda ya aikata wani abu ghairi shirki, wanda ba shirka ba, fa uqiba, aka yi masa uquba, fa huwa kafaratun lahu, wannan shine kafara. Duk wanda ya aikata wani laifi ya je gaban Allah, wato aka yi masa, aka masa ko a duniya aka masa uquba, to a gaban Allah babu komai, ba za a yi masa uquba ba. Anan malamai suke cewa duk wanda ya yi wani laifi aka yi masa haddi, kasan ana tambaya, kamar yanzu idan barawo ya yi sata, to sai aka yanke hannunsa, to in ya je a kiyama ma Allah sai ya mai azabar sata? A'a. Idan mutum ya yi zina, kun gane, in ya aikata zina, in aka yi mai bulala ta zina, to in ya je gaban Allah ma a kiyama sai Allah ya rubuta shi cikin masu zina amma uquba? Allah baya uquba guda biyu. Wannan ta duniyar ita ce kafara gare ka. To wanda ya gudu ya buya ya ƙi a yi masa fa, zai je gurin Allah za a yi masa, ko kuma hukuma bata masa ba, shikenan. Sai ya ce kuma wa man asaba minha shay'an min zalika, duk wanda ya aikata wani abu wanda zai wajabtar da yin haddi, mimma yujibul hadda kenan, Fasatarahu Allah, Allah ya rufa mai asiri, wato ba a kama shi ba, aka yi masa uquban ba, to al'amarinsa an miƙa shi zuwa ga Allah. Kenan duk wanda ya aikata wani laifi a ɓoye, hukuma bata kama shi ba, alƙali bai kama shi ba, ba a yi masa haddi ba, ba wanda ya gane, amma dai ya aikata tsiyarsa kuma ya ci gaba da rayuwarsa a cikin mutane, to wannan babu komai, al'amarinsa yana ga Allah. In sha'a azabahu, in Allah ya ga dama ya mai azaba, adalci ne a gare shi. Wa in sha'a ghafara lahu, in kuma ya ga dama Allah ya mai gafara, wannan falala ce Allah ya masa. Tabahu Abdurrazzaq daga Ma'mar, haka Abdurrazzaq daga Ma'mar yayi masa wannan mutaba. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan saboda ƙurewar lokaci. Saura mana hadisi ɗaya a cikin babin, in mun dawo wani sati da yardar Allah sai mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.